الله أكبر الله أكبر.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Lahadi. Lahadi ne ko? Yau Asabar ko? A wannan yammaci na Asabar 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma ya zo daidai da 5 ga watan 7 miladiya ta 2014. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, muna kuma cikin tafsirin Suratul Isra. A bisa ga al'ada, kafin mu shiga karatu mukan ansa kaɗan daga cikin tambayoyi da suka zo mana. Tambaya ta farko, wannan yana tambaya yake cewa yana da ‘yan uwansa guda biyu da yake ciyar da su, amma duk sanda ya yi wa matarsa ihsani sai wannan ya zama abin magana. To shin zai bar musu, zai bar ciyar da su din ne ya ƙyale su, ko ya zai yi? To ba zai daina kyautata musu ba saboda abin da suke faɗa. Matarsa tana da haƙƙi a kansa. Idan su suna ga ƴan uwansa ne, to ita kuma matarsa ce da Allah ta'ala ya wajabta masa ya kula da haƙƙinta, ya ci da ita, ya sha da ita, ya ba ta dukkan buƙatunta waɗanda suke na larura. To saboda haka kaga babu wani dalilin da zai sa su da ake kyautata musu, ake ba su wani abu na ihsani, su yi wa matar ita kuma bakin ciki ko su riƙa damuwa don jin cewa ya kyautata wa matarsa. Shi kuma kada wannan ya sa shi ya fasa abin da yake yi na kyautata musu. Ya sani cewa wannan ɓangare na kyautata musu wani ɓangare ne na ibada, wani ɓangare ne na bautar Allah da a gurin Allah yake neman ladansa ba a gurin su ba. Saboda haka ci gaba da kyautata musu, sai idan su suka ce ba sa so ko suka yi fushi suka yi tafiyar su, to kuma wannan su suka yi wa kansu, ba shi da laifi a nan. Amma kada ya fasa kyautata wa matarsa saboda maganganunsu, su kuma kada wannan ya sa ya janye daga kyautatawa da yake musu. A wannan shi kuma yana tambaya ne yake cewa akwai wata alaka tsakanin wanda ya mutu har aka kai shi kabari da duniya da ya bari a baya, yana iya jin maganar waɗanda ko wanda ya zo kabarinsa. To idan mutum ya rasu aka kai shi kabari, Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin bayanan da yayi yake cewa innahu la yasma'u qara'an alihim, wato lokacin da waɗanda suka kai shi makabarta suka binne shi suka juyo za su tafi bayan sun yi masa addu'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana jin wato ƙaran tafiyar takalman, wato ƙaran takalman su. Wannan shine gwargwadon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaci yana ji daga wani abin da yake gudana a duniya. Amma da zarar mutum ya mutu ya shiga kabari, to ya shiga kuma wata rayuwa ta daban, ba irin wannan rayuwar ba. Ya shiga rayuwar da ake kira rayuwar barzakh, wanda Allah ta'ala ya ce min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. To wannan barzakh rayuwa ce da ta sha bamban da wannan rayuwar da muke ciki. Ita wannan rayuwar rayuwa ce da take buƙatar ci da sha, kuma dole gangar jikinka ta zauna lafiya in kana so ka zauna lafiya. Amma ita rayuwar barzakh ba ta da alaka da wannan, wato ba ta buƙatar ci da sha. Wanda yake cikin kabari baya buƙatar ci da sha, kuma ba buƙatar iska da zai shaƙa domin ya yi numfashi. Sannan kuma wato zai iya zama lafiya ko da kuwa gangar jikinsa ƙasa ta cinye. Annabawa su ne kaɗai waɗanda Allah ta'ala ya haramta wa ƙasa ta ci gangar jikinsu, amma kowa ƙasa na iya cin gangar jikinsa, amma wannan ba shi yake nuna cewa yana cikin matsala ba. Saboda ka ita rayuwar barzakh ta sha bamban da rayuwar Duniya kuma ta sha bamban da rayuwar lahira, wato bayan an tashi an koma ga Allah ya yi hisabi, ‘yan wuta sun tafi wuta, Allah ka kiyashe mu, ‘yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ka sa muna ciki. To wannan ita kuma wata rayuwa ce ita ma daban. To saboda haka wanda ya aka birne shi a cikin kabari, wannan ba zai ji maganganun waɗanda suka zo suna maganganu ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ta'ala ya jiyar da shi, ya jiyar da mutanen Qalib, wato waɗanda aka kashe su a Badar, kafiran da aka kashe a Badar, su Abu Jahal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa su cikin rijiya. Ya jiyar da su maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya gaya musu cewa mu mun samu abin da Allah ta'ala ya mana alkawari gaskiya ne, ku kun samu kuma abin da ya muku alkawari ya ce zai faru gare ku gaskiya ne. Har a lokacin Sayyidina Umar yake cewa Rasulullahi, yanzu suna jin ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ku fi su ji na ba. To malamai suka ce wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya raya su, ya jiyar da su, ko kuma ya jiyar da su wannan maganganu na manzo sallallahu alaihi wasallama dan su ya ƙara zama bakin ciki da damuwa tattare da su. Amma wani wanda ba shi ba, ba zai je makabarta ba yana magana da na cikin kabari ya zama yana ji, saboda Allah ta'ala yana cewa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Allah ta'ala yana gaya wa annabi su cewa ba za ka iya jiyar da wanda yake cikin kabari ba. Haka Allah ta'ala shi ke jiyar da wanda ya ga dama, kamar yadda ya jiyar da mutanen Alqalib, wannan rijiya ta Badar, ya jiyar da su abin da ya jiyar da su. Saboda haka ita wannan ita ce alaka tsakanin rayuwar kabari da rayuwa ta duniya. Akwai wani ɗan uwa da ya rubuto takarda ta abin nan, message na waya. To gaskiya bayaninsa ya bani sha'awa ƙwarai da gaske. Yake cewa malam, Allah ya saka da alkhairi, na saurari fatawarka akan bashin da aka ci na layukan sadarwa. Yake cewa malam, yadda abin yake shine mutum ne yake buƙatar lokacin magana daga gare su, amma ba shi da kuɗi, sai su ranta masa lokacin magana na minti 2, misali a naira 50, amma sai su rubuta naira 45 a matsayin shi ne farashin lokacin maganar na minti 2, sai ya zamanto naira 5 shi ne ribar su a kasuwancin da suka kulla tare da shi. Don haka a nan suna sayar masa da lokacin magana ne. Daga mai sauraron ka a Kano. To wannan maganar tashi ta bani sha'awa ƙwarai da gaske, domin idan ka ce yaranci naira 50 an bashi 45, shi kuma ya biya 50, to babu shakka wannan a zahiri ka ce rance kuɗi da kuɗi, wannan haramun ne, ita ce riba, ita ce ribal qard. Amma in ciniki ne na lokaci, kamar yadda ya bayani a nan, ciniki ne na kasayi lokaci, lokacin nan na magana hidima ce, manfa'a ce, manfa'a kuma tsakaninka da mai abu, yadda ya ga dama zai iya sayar maka, ya ga dama ya rage maka, ya ga dama ya ƙara maka, ya ga dama ka bashi kaɗan ya baka da yawa. Wannan tsakaninka da shi ciniki ne na kai ka bashi kuɗi, shi ya baka manfa'a, ba ya baka kuɗi ba, ba ya baka kashi kuɗi ba. Saboda haka a yadda ya bayani, to babu shakka wannan ba riba bace. A yadda ya bayanin nan ba riba bace, zai zama ciniki ne na lokaci ne ka saya, khidma ce ka saya, manfa'a ce ka saya, ba ciniki ne na kuɗi da kuɗi ba. Saboda haka abin nan bayanin nan nasa na ji daɗin sa ƙwarai da gaske, a dalilin sa kuma na janye fatawata ta jiya. Saboda haka halal ne, halal ne, halal ne. Irin wannan muke buƙata a koda yaushe, mutane su riƙa sauraron abin da za su ji su amfana su amfanar. Don a wani lokaci za ka yi ta ganin wasu takaddun da wasu tambayoyi wanda ba su da alaka, wani ma la yanbani alaihi al'amal, abin da yake tambaya babu wani aiki da zai ginu a kansa. Yana tambayar wani abin da ko ka yi masa bayani ba zai iya gina wani aiki a kansa ba, la abin da ya shafi aqida, la abin da ya shafi ibada, la abin da ya shafi mustahabbi ko akhlaq ko suluk. Amma kuma ya nace akan wannan yake so a yi masa bayani. Yanzu akwai wanda suka ta bugo waya, wasu su rubuto takarda a gaya musu Wasu sun kafa ISIS, sun kafa daula, sun kafa khilafa, sun ce ayi hijira. To kai yanzu an ce maka eh ka je ka yi hijira din, zaka yi? Gurin nan fa gudan wuta ake yi da bama bamai na abin nan na yaki, drum drum na bom ake jijjefa a gidaje. Kai yanzu cewa ka yi hijirar ka tafi, ba fa tafiya za ka yi ba. To amma ka nace kana so sai an yi maka bayanin su waye ISIS, kuma yaya wannan kiran da suka yi cewa duk musulmi ya yi hijira. To mun ce kai hijirar za ka yi? Saboda haka ba za ka gina wani aiki akan wannan ba. Saboda haka wannan bayanin da yayi ya mun daɗi ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma haka muke so ko da yaushe ɗaliban ilimi su kasance da masu sauraro waɗanda suke sauraron karatuka, ya zama suna saurare ne na fahimta, sauraro na su ji idan akwai wani ƙarin bayani da muke buƙata da ba mu fahimta ba su fahimtar da mu. Saboda alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi, ba za ka iya hukunci akan abu ba sai ka sanya yake. Duk yadda baka san yadda yake ba to ba za ka iya za ka ba da hukuncin ya zama ba haka ba. Saboda haka a yadda ya bayani, akwai mufti na ƙasar Saudiya, an masa tambaya a wani abu da ya kama da wannan, shi ma ya ce ya halatta. Wato kamar waɗanda suke sayan airtime daga abin nan, daga kamfaninnukan waya, kamfaninnukan waya za su sayi airtime daga wajensu, za su saya, su kuma za su ƙara wani abu suna turawa mai buƙata. In suka sayi misali kamar abin nan naira 1,000, su sayar da shi naira 1,500. To yin ya halatta ko bai halatta bai ce babu kuma ya halatta, wannan ba riba bace, saboda hidima din suke sayar maka, manfa'a din suke sayar maka, ba kuɗi da kuɗi ba ne. Shi yasa kamar irin wannan kuɗin gashi an rubuta kuɗi amma ba za ka iya sayan komai da shi ba, ba za ka shiga supermarket ka sayo abin da kake buƙata da wannan kuɗin ba. So bisa ga wannan bayani da yayi, wanda kuma na ji daɗin sa ƙwarai da gaske, ya sa na janye fatawata da na jiya. Wannan yana tambaya yake cewa akwai wani hadisi da ya inganta da yake cewa ana karɓar ko ana yin addu'a tsakanin iqama da kabbara, wato tsakanin iqama da kabbara harama. Babu hadisin da ya inganta a nan. Abinda wanda ya inganta shine a tsakanin kiran sallah da iqama. Wannan shine abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa ba a mayar da addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Amma akwai hadisi na Jabir ibn Abdullah wanda yana cikin Musnad Imam Ahmad, wanda yake cewa idan aka yi iqama, idza suwiba bis salati futihat abwabus sama wastujiba ad-du'a. Idan aka yi iqamar sallah sai a buɗe kofofin sama sannan a ansa addu'a. To wannan hadisi ne da'ifi, saboda a cikin sanadinsa akwai Abdullah ibn Lahi'a wanda shi ya rawaito hadisin, shi kuma malamai sun raunana shi. Saboda haka hadisi ne mai rauni. Hadisin da ya tabbata shine na tsakanin kiran sallah da iqama, ba tsakanin iqama da sallah ba. Kuma wannan dan lokacin ma babu ma wani cikakken lokacin da har zaka samu dama ka yi ta addu'a, sabanin kiran sallah. In aka kira sallah kafin ayi iqama akwai tazarar lokaci da zaka iya samu ka yi addu'o'inka yadda kake buƙata. To sai shi kuma wanda yana tambaya cewa wai akwai wani hadisi a cikin Sahih Bukhari wanda yake cewa Abubakar da Umar in sun kai azumi ba sa shan ruwa har sai an yi sallar isha'i. Wai suna gaddama ne da wani, shine ya ce masa wai akwai wannan hadisin a cikin Bukhari da Muslim. To tunda har gaddama kuke yi, ai abu ta zo faɗuwa ta zo daidai da zama, sai ɗauko Bukhari da Muslim ya buɗe ya nuna maka. Kaga ai ba ne ya kamata ka kawo ba, tunda har gaddama ce tsakaninka da shi ya ce akwai. To Bukhari ɗin nan da Muslim ai suna nan, ba wani abu ba ne da aka yi zamanin da suka wuce, a'a littafan suna nan. Saboda haka sai ka ɗauko masa in ba shi da shi, ko shi ya ɗauko in yana da shi ya buɗa ya karanta maka ya nuna maka. To in ya nuna maka kuma sai ka zo ka yi tambaya cewa to yaya haka ya nuna kenan ba a shan ruwa sai an isha'i.
Amma mu da abin da muka sani shine idan rana ta faɗi, wannan shine koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma muna da tabbas cewa Abubakar da Umar su suka fi kowa koyi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan sune tambayoyi da zamu iya ansawa, da fatan Allah ta'ala ya bamu dacewa. Mun tsaya akan aya ta 23 ko 20 ne ko 30? Aha. Haka. 33.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Na'am, Allah ta'ala ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah. Kuma kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai dai ta hanyar da take mafi kyau, hatta yablugha ashuddah, har sai ya kai ga ƙarfinsa. Wa aufu bil ahdi, kuma ku cika alkawari, innal ahda kana mas'ula, lalle alkawari ya zan abin tambaya ne. Wa auful kaila idza kiltum, kuma ku cika ma'auni idan kun yi awo, wazinu bil qistas al mustaqim, kuma ku auna nauyi da sikeli wanda yake na adalci. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alkhairi kuma shine mafi kyau ga kyakkyawan ƙarshe. Wato cikin wasiyoyi da Ubangiji ta Allah ta'ala yake yi mana a cikin waɗannan ayoyi guda 15 tun daga wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah, inda ya mana wasiya da bauta masa shi shi kadai, wasiya ta farko, wasiya ta biyu kyautata wa iyaye, wasiya ta uku abin nan zawul qurba wa ati zal qurba haqqahu, kyautatawa wanda suke dangi, sannan na huɗu kyautatawa miskini, sannan na biyar kyautatawa Ibnu sabil, wato matafiyi wanda yake guzurinsa ya yanke, sannan na shida hani gabarin almubazzaranci, sannan na bakwai hani wato gabarin ruwa da Allah ce wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, shine na bakwai. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya faɗi na tara, na takwas shine wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku kashe ƴaƴanku saboda tsoron ruwa. Sannan na tara wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Sannan na goma wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, kada ku kashe ran da Allah ta'ala ya haramta sai bisa gaskiya. Sannan na 11 wala taqrabu malal yatimi. Saboda haka wannan ita ce wasiya ta 11 da Allah ta'ala yake yi mana a cikin waɗannan ayoyi. Allah ce wala taqrabu malal yatimi, kada ku kusanci dukiyar maraya. Maraya shine wanda ya rasa mahaifinsa kuma bai balaga ba, wato yaron da bai kai munzalin balaga ba kuma ya rasa mahaifinsa, ko da mahaifiyarsa tana da rai, amma da zai rasa mahaifiyarsa amma mahaifinsa yana nan, to wannan ba a kiran shi yatim. Ko kuma da zai rasa mahaifinsa da mahaifiyarsa ma amma ya balaga ya girma, to wannan ma ya fita daga YouTube, ya fita daga yatim. Saboda shi yatim maraya wanda yake yaro kankani bai balaga ba, shi fi kowa rauni, ba yadda zai iya karewa kansa haƙƙinsa. Saboda haka akwai buƙatar a samu doka ƙarfa, musamman ma a lokacin da masu ƙarfin ma sai da kira suke kai labari. Lokacin jahiliya da kowa da wato da ƙarfin ake nuna wa mutum, ake nuna ƙarfin a samu abin da za a ci ko a sha. Saboda haka irin wannan yanayi dole ne a samu dokoki da za su tsare wanda yake da rauni. Sai aka ce to sai aka yi maganar al-yatim, wanda shine maraya, Wanda ya rasa masu kula da shi, wanda ba marayan ba da kai yake kai labari, kaga shine yafi cancanta a ce an yi magana a kansa cewa wala taqrabu malal yatim, ce kada ku kusanci dukiyar maraya. Saboda wannan ya kasance wata al'ada ce a jahiliya cewa idan mutum dukiyar maraya ta zo hannunsa to shikenan shi ya gama arziki. Saboda haka wannan maraya sai dai ya je ya san yadda zai yi, zai cinye dukiyar ba abin da zai masa da shi. In ya ce, in mace ce, sai ya ainihin ce zai aure ta saboda ya mamaye dukiyar, ko ya riƙe ta bai aure ta ba sannan kuma bai sakan mata dukiya ba. In namiji ne ya ƙwace dukiyar ya cinye. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan doka cewa kada a kuskura amma kusanci dukiyar maraya. A nan da aka hana a kusance ta, ana nufin kada a yi wani motsi da za a cutar da maraya cikin abin da Allah ta'ala ya bashi na dukiya, abin da aka bar masa na dukiya, kada a taɓa masa. Da haka za mu ga ayoyi na Alƙur'ani da yawa sun zo waɗanda suke ƙara ƙarfafa wannan batu. A can Suratul An'am Allah ta'ala ya yi irin wannan wasiya cikin alwasayar ashar, wasiyoyi guda 10 da Allah ta'ala ya yi a ciki ya faɗi irin wannan, wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan, kada ku kusanci dukiyar maraya sai dai ta hanyar da take mafi kyau. Ta hanyar da take mafi kyau ita ce mutum ya riƙe dukiyar yana kula da ita, ana jujjuya dukiyar, ana kasuwanci. To wannan ya halatta shi da yake jujjuya ta ko wanda ya dora akan wannan dukiya yana jujjuya ta, ba laifi a sallame shi a biya shi haƙƙinsa a ciki. Wannan ba haramun ba ne, shine billati hiya ahsan din. Ko dai ka ajiye kakka taba kakka ci koda baka juya masa ita ba, to wannan billati hiya hasan ce amma ba ahsan ba. Billati hiya ahsan shine kai yadda ba za ta zakka ba za ta cinye dukiyar ba, tunda ita zakka haƙƙi ne na dukiya, haƙƙi ne da ta ta'allaka da dukiya, ibada ce amma tana da alaka da dukiya. Saboda haka ko yaro kankani ana fitar da zakka daga cikin dukiyarsa, ko wanda yake mahaukaci mai taɓin hankali ana fitar da zakka daga cikin zuciyarsa. Saboda haka ita tana da alaka ne da dukiya, tana da alaka ne da dukiya, ba kamar sallah ba. Sallah ita tana alaka ne da jiki, gangan jiki na mutum. Saboda haka idan mutum ya kasance bai balaga ba to ba za ta zama wajibi a kansa ba. Haka nan idan ya rasa hankali shi ma ba za su zama wajibi a kansa ba. Amma ita zakka tana da alaka ne da dukiya. Saboda haka billati hiya ahsan shine ka juya masa dukiyar idan har za ka san harkar kasuwanci, ko wataƙila ma kai da ɗan kasuwa ne, kana da hanyoyin da kake juya dukiyarka, to yana da kyau shi ma ka jujjuya masa dukiya yadda idan an tashi fitar da zakka za a fitar daga cikin ribar da ake samu har lokacin da zai girma ya isa munzalin wayansa, kuma a ga cewa ya samu wayo, ya samu hankali, to a wani lokacin sai a bashi dukiyarsa. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya nuna cewa cin dukiyar maraya ba bisa ga haƙƙi ba ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ta'ala yake cewa wa'atul yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala ta'kulu amwalakum ila amwalihim innahu kana huban kabira. Ubangiji ta'ala ya ce ku bawa, ku mayarwa da marayu dukiyoyinsu, kada ku canza mai kyau da mara kyau, kada ku riƙa ɗaukar dukiyar maraya mai kyau ku aje masa mara kyau. Wato da dukiyar maraya ta shigo hannunka ta dabbobi ce ko ta gidaje ce ko wani abu mai kama da wannan, kai kuma ka riƙa canza masa da waɗanda suke ba su kai nashi kyau ba, ba su kai nashi inganci ba. Shine wala tatabaddalu khabitha bit-tayyib. Ko kuma maimakon ka nemi halal ɗinka ka ci, sai ya zama ta dukiyar marayan kake ci. Kaga a nan ka canza mummuna da kyakkyawa da mummuna, maimakon ka ci ta hanyar halal ka zo kana ci ta hanyar haram. Duk malamai sun fassara wala tatabaddalu khabitha bit-tayyib. Allah ce wala ta'kulu amwalakum ila amwalihim, kada ku hada dukiyarku da tasu kuna ci, wato ku riƙa yin wayo ku gauraye dukiyarku da tasu dan ku riƙa cin dukiyarsu, ba wai dan ku taimaka musu dukiyarsu ta wanzu ba ko dukiyarsu ta haɓaka, a'a, dan ku samu hanyar da za ku ci dukiyarsu. Allah ta'ala ya ce ku kakku yi haka. Allah Ubangiji ta'ala ya ce innahu kana huban kabira, yin haka ba ƙaramin laifi ba ne, wanda duk ya haka to ya ci ya cuta a cikin sa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman Innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim nara, su sani abin da suke ci a cikin su wuta wuta ce suke ci, kuma wa sayaslawna sa'ira, lalle za su shiga wuta mai tsananin kuna. Saboda haka Ubangiji ta'ala bai halatta maka ka ci ba abin da ya ce ka kula da dukiyarsa. Idan kaga ya zama mai hankali ta yadda zaka iya bashi dukiyar ya juya ta ba tare da yayi wauta ba, to sai ka bashi. Shine fa in anastu minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Idan kun ga alamar sun yi wayo, Allah ce to ku ba su dukiyarsu. Ya za ku gane sun yi wayo? Shine ku dan ebi wani abu na dukiyar ku ba su, ku ce su juya. To idan kun ga cewa a cikin wannan kankanuwar dukiyar da kuka ba su su juya, kuka ga alamar cewa eh sun san madafar kasuwanci, sun san yadda za su riƙe dukiyarsu, ba su je sun yi albanzaranci ba, to alamar cewa yanzu ya zama rashid kenan, ya zama mai hankali, to sai a ɗauki bashi a bashi dukiyarsa. Allah ce wala ta'kuluha israfan wa bidaran an yakbaru. Kada ku ce za ku cin dukiyarsu israfan da niyyar barna, da niyyar barna, ko kuma wa bidaran an yakbaru, ku ci da tun kafin su girma ku ba su kayan su, ku ce za ku riƙa ci. Allah ta'ala ce wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Wanda yake mai matalauci ne yana da buƙata, wanda yake mawadaci ne to ya haƙura, ya haɗiye kwaɗayinsa, kada ya taɓa dukiyar, ya ce abin da Allah ta'ala ya bashi na wadatarsa daga dukiyarsa. Ce wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda yake kuma faƙiri ne to ya ci bil ma'ruf, ta hanyar da shari'a ta yarje masa. Wace hanya ce shari'a ta yarje masa? Shine idan yana juya wannan dukiyar ya riƙa ɗaukan abin da yake daidai da aikin da yake yi, daidai da wahalar da yake yi. Ya kaddara cewa shine ya ɗauki wani ya bashi wannan aikin, nawa ya kamata ya biya shi. Wato ya ɗauka shine mai dukiyar, wani ne daban ya ɗauko ya sa shi ya riƙa kula da dukiyar, yana safara da ita ko yana jujjuya yana kasuwanci da ita, to nawa ya kamata a riƙa bashi cikin abin da aka samu na riba. To abin da yake ganin in dukiyarsa ce haka ya kamata ya ba mu wannan, to shi ma haka zai riƙa ɗauka. Shine falyakul bil ma'ruf. To wannan shine abin da Allah ta'ala yayi wasici da shi dangane da dukiyar maraya, shine billatihi ahsan din da Ubangiji ta'ala yake faɗa a wannan wasiya, cewa ka kyautata, ka bi hanya mafi kyau wajen yadda zaka kula da dukiyar maraya. Kuma ka sani cewa idan ka riƙe maraya da dukiyarsa cikin bisa ga amana, to ka sani kai ma zaka bar duniya, kuma zaka iya barin ƴaƴa waɗanda suke masu rauni. Ba za ka so cewa bayan ka bar su ba wasu wanda suka fi su ƙarfi su zalunce su cikin danginka ko wasunsu, ba za ka so haka ba. To don haka kai ma kakka zalunci ɗan wani, dan Allah ta'ala ya shigar da shi ƙarƙashinka. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Waɗanda wato walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan, waɗanda da za su bar ƴaƴa masu rauni a bayansu, suna jin tsoron irin abin da zai samu ƴaƴan nasu bayansu, to su ji tsoro a nan su kiyaye dokokin Allah kar su cuci maraya. Idan sun yi haka to su ma Allah ta'ala zai taimaka musu bayan mutuwarsu, Allah ta'ala ya sanya ƴaƴansu a hannu na gari inda za su kula da amana su riƙe su. Shi yasa musulunci ya zo da batun kare haƙƙin maraya. Har ma Allah ta'ala yake cewa ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ce baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba, maimakon a ce shine wanda yake ƙaryata Allah da manzansa, sai aka ce fadhalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda yake hankade maraya, ya hankade maraya da ƙarfi daga kan haƙƙinsa. Wato wanda yake hawa kan haƙƙin maraya, wato ya kane kane, ya yi rubda ciki, ya cinye dukiyar marayu. To wannan inda yayi imani da ranar da Allah ta'ala zai tsayar da kowa, yau mai kumun nasu da rabbil alamin, da yayi imani da wannan ranar, yana jin a ransa cewa akwai ranar da zai tsaya gaban Allah ta'ala, kuma wannan maraya shi ma zai tsaya nemi haƙƙinsa gaban Allah ta'ala, to da ba zai yi haka ba. To tunda har yake yin haka, wanda yafi kowa rauni a cikin al'umma shi zai bankaɗe ya tunkuɗe shi da ƙarfi ya haye kan dukiyarsa, to alama ce da take nuna cewa zuciyarsa babu yarda da ranar lahira.
Shi yasa Allah ta'ala da ya ce ara'aita allazi yukazzibu bid-din, shin baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba? To bai kawo kowa ba sai ya ce fa zalika allazi yad'u al-yatim, shine wannan da yake hankade maraya. Saboda haka Allah ta'ala ya ce wa amma al-yatima fala taqhar, amma shi maraya kada ka nuna masa fin ƙarfi, kada ka nuna kafi ƙarfin sa. Allah ta'ala cikin irin abin da ya riƙa kushewa wato larabawan jahiliya da shi irin na laifuffuka da zalunci da suke yi, suke wala tahadduna ala ta'amil miskin, kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahadduna ala ta'amil miskin. Ce ba dai kwa karrama maraya, ba kwa tausayawa maraya. Saboda haka a musulunci ya zo da kula da haƙƙin maraya saboda rauninsa da yake. Kuma maraya ramzi ne, wato wani alama ce wacce idan aka al'umma tana kula da haƙƙinsa to babu shakka za a kula da haƙƙin duk wani mai rauni. Tunda shi wannan yanzu ba shi da magata, ba shi da wani wanda zai tsaya ya karɓa masa haƙƙinsa, bai da ƙarfin kuma da zai karɓi haƙƙinsa. To in har al'umma za ta kula da haƙƙin wannan wanda shi bai da ƙarfin da zai karɓi haƙƙinsa ba kuma wanda zai karɓar masa, to babu shakka alama ce ta cewa za ta kula da haƙƙin kuma kowa. Amma in har za a murƙushe wannan, to kowa ma ta kama za a iya murƙushe shi. Saboda haka musulunci ya riƙa ambaton maraya, duk da cewa dukkan wani mai haƙƙi wajibi ne a kiyaye haƙƙinsa, duk wani mai rauni wajibi ne a kiyaye haƙƙinsa, kada a shiga haƙƙinsa, kada a ci masa haƙƙi, kada a karɓi dukiyarsa ba bisa san ransa ba. To haka Allah ta'ala a cikin wannan aya ce wala taqrabu malal yatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Kada ku kusanci haƙƙa dukiyar maraya sai ta hanyar da take billati hiya ahsan, sai ta hanyar da take mafi kyau, hatta yablugha ashudda, har sai ya kai ga ƙarfin sa. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ya Aba Dharr, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, la ta'ammaranna ala ithnayn wa la taliyanna mal al-yatim. Yace da shi ya Aba Dharr, ina ganin ka kana da rauni, dan haka ina so maka abin da nake so wa kaina na alkhairi, wato da abin da nake so ga kaina na alkhairi kai ma ina so maka shi. Don haka ina maka wasiya, la ta'ammaranna ala ithnaini, kada ka yadda ka zama shugaba akan mutum biyu. Wato in kuna ku uku ana son a zaɓi shugaba, to kar ka yadda a zaɓe ka kai ne shugaba, domin shugabanci nauyi ne, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin Samura yake cewa shugabanci nauyi ne a nan duniya, amana ce, innaha la amana wa innaha la nadamatun yawm al-qiyamah, nadama ce kuma a ranar lahira. Idan ba a riƙe shugabanci da gaskiya ba, to mutum zai zo yayi nadama ranar da ba za ta amfane shi ba. Don haka ya ce da shi la ta'ammaranna ala ithnaini wala taliyanna mal al-yatim, kada kuma ka yadda a baka riƙon dukiyar maraya, domin waɗannan duka nauyi ne, amana ce. Idan aka baka kai wasarere da riƙon su, ko kuma har ka bari wasu suka zo, ko da kai baka taɓa ba, wato ko da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba yana shakkar gaskiyar Abu Zar ba ne, a'a, Abu Zar mutum ne mai gaskiya a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya san wara ɗinsa, ya san tsantseninsa, har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ƙasa bata taɓa ɗaukan wani mutum ba, sama bata taɓa yi wa wani mutum inuwa ba wanda ya kai Abu Zar gaskiya a wajen maganarsa. Saboda haka mutum ne mai gaskiya, mai amana a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wai yana jin tsoron cewa Abu Dharr al-Ghifari zai yi cuta ba in ya zama shugaba, zai cuci talakawansa ba, ko zai cuci waɗanda yake shugabanta ba. Wai yana jin tsoron cewa ko in ya karɓi dukiyar maraya zai cuci maraya ba, a'a, saboda rauninsa za a iya riƙa cutar, duk da shi shine shugaba ko a hannunsa dukiyar take, amma a riƙa cutar wato waɗanda ake shugabanci din, wanda yake shugabanci ko kuma dukiyar da yake kula da ita, a riƙa cutar mai abin ya kasa yin komai. To kaga da zarar haka ta faru, to shi ma yana da laifi, tunda shi ne shugaba. Haka nan dukiyar wannan maraya a hannunsa take, to in har ya bari ana cutar da marayan bai iya yin komai ba, to yana da laifi shi ma. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kada ka kuskura ka yadda wato ka karɓi abin nan din dukiyar maraya ka ce zaka kula da ita.
Ka bari a bama wanda yake da cika ido kuma zai zara ido kuma ana tsoronsa, yana da amana kuma ba zai bari a ci amana ba, to ka bari a bashi wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da waninsa, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa uharriju alaikum haqqad dha'ifaini al-yatima wal mar'a. Ina tsoratar da ku, ina jan hankalinku game da haƙƙin wato masu rauni guda biyu. Yace al-yatim wal mar'a, maraya da mace, waɗannan suna da rauni kuma ku kiyaye taɓa haƙƙinsu, domin wanda ya ce zai shiga haƙƙinsu to da Allah yake, kuma Allah ta'ala yake faɗa, Allah ta'ala kuma zai ƙyale shi ba. Shi yasa ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman. Malamai suka ce al'akulu da Allah ta'ala ya faɗa ba wai kawai ta hanyar ci ba, kada ka ce to ai ci aka hana, bara ka sayar ka ci kuɗin, kai ba kayansa ne, ba za ka taɓa kayan ba, amma za ka iya sayar da kayan, ko kuma a'a bara ka salwantar da kayan ta wata hanya ba ta hanyar ci ba. A'a, malamai suka ce an yi maganar ci ba wai ana nufin kawai sai ci, duk wata hanyar da za ka iya salwantar da wannan dukiya ba bisa haƙƙi ba, in kai haka Allah ta'ala zai kama ka da laifi. Sannan Allah ta'ala ce wa aufu bil ahdi. Wannan shine wasiya ta 11 ko 12, wasiya ta 12. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Kuma ku cika alkawari. Lalle al'ahda alkawari wani abu ne da Allah ta'ala zai tambaya a kansa. A baya can mun yi magana a cikin suratul Nahl game da cika alkawari, wanda muka yi magana cewa akwai alkawari tsakaninka da Allah na cewa zaka bauta Allah shi kadai ba tare da ka hada shi da komai ba. Wannan alkawari ne tsakaninka ga Allah. Akwai alkawari tsakaninka da kanka na cewa kakka zalunci kanka, ka yi abin da ba shi ne ya kamata ba. Akwai alkawarin da zaka ɗora wa kanka ko da Allah bai ɗora maka shi ba, shine ka ci alwashin cewa zaka yi wani abu na ibada na bautar Allah, ko zaka yi sadaka da dukiyarka lokacin da ka samu abu kaza. Wannan shi ma alkawari ne, wajibi ka cika shi. Akwai alkawari tsakaninka da ɗan uwanka, shi ma yarjejeniya ce kuka kulla tsakaninka da shi, to wajibi ne ka kula da wannan yarjejeniya, ka karya masa ita. Haka nan akwai alkawari tsakanin ƙasa da ƙasa, wanda duk mun yi bayanin su ƙarƙashin waccan aya da muka yi magana a cikin suratul Nahl. Allah ce innal ahda kana mas'ula. Lalle alkawari ya kasance abin tambaya ne. Allah ta'ala sai ya tambayi mutum game da alkawarin da yayi ko yarjejeniyar da yayi tsakaninsa da dan uwansa, a yarjejeniya a lokacin kasuwanci ko lokacin kulla wata hulɗa. Duk wani abin da za ku yarjejeniya da mutum tsakaninka da shi, to wajibi ne ka riƙe wannan yarjejeniya, kada ka karya masa ita. Shine abin da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ya ku waɗanda suka yi imani, awfu bil uqud, ku cika, wato ku cika yarjejeniya da kuka yi tsakaninku da junanku. Mutumin da bai cika yarjejeniya ba, to Ubangiji ta'ala zai tambayi mutumin a ranar gobe kiyama, a lokacin da kuma ba shi da wata ansa da zai bawa Ubangiji. Allah ta'ala yake cewa auful kaila idza kiltum. Wannan shi ita ce wasiya ta 13. Wa auful kaila idza kiltum, ku cika ma'auni idan kun auna, lokacin da za ku auna wa mutane, to ku cika musu ma'auni. Kai in zaka auna, kai ne zaka auna da kanka, wanda ya rage naka, ka cika ko ka cika. In ka ga dama ka cika, in ka ga dama ka cika, wannan haƙƙin ka ne. Amma in aunarwa wani zaka yi, to wannan ka cika masa, tunda haƙƙin sa ne ba naka ba ne. Cika ma'auni wannan alama ce ta cewa al'umma tana ƙoƙarin tabbatar da adalci a tsakaninta. Adalci din da shine sama da ƙasa suka tsaya. Rayuwar al'umma ba za ta tafi ba sai da adalci. Kowa an ba shi haƙƙinsa, ba a shiga haƙƙin wani ba. Kuma kyakkyawar aƙida da fahimtar rayuwa yadda Allah ta'ala ya tsara ta, shi yake sa a samu adalci a cikin al'umma. Idan har babu kyakkyawar aƙida, ko za a saki irin koyarwar da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam, to dole ne zalunci kuma ya mamaye duniya. Za mu ga cewa a tarihin ɗan adam Allah ta'ala da ya aiko annabawa daban-daban, ya aiko Annabi Shu'aibu alaihi salam ga mutanen Madian, ya aiko shi domin ya zo ya kirawo su zuwa ga bautar Allah shi kadai, kuma sannan wannan mu'amalar da ta yi yawa a cikin su, mu'amalar tauye mudu da cin haƙƙin mutane da ainihin 419 a cikin harkar kasuwanci, da yadda za a yi zagon ƙasa a samu dukiya ko da ba ta halal ba ce. Wannan abin ya yi muni a cikin al'ummar Annabi Shu'aibu. Kawai kowa ka gan shi tunanin ya zai samu kuɗi yake, ko ta wace hanya, ta halal ta haram, kawai idan dai za a samu kuɗi kawai. Kuma in ya samu kuɗin nan yana da dama ya kashe shi yadda yake so, ba wanda ya sai ya shiga tsakaninsa da dukiyarsa. Saboda haka suna bautar wani Allah kuma suna bautar dukiya. Akan dukiya zai yadda ya komai. To Allah ta'ala ya aiko annabi guda domin ya kirawo su zuwa ga tauhidi, sannan kuma ya kirawo su zuwa ga kyakkyawan mu'amala tsakaninsu da tsayar da adalci. Allah ta'ala ya ce wa ila Madyana akahum Shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa la tanqusul mikyala wal mizana inni arakum bi khairin wa inni akhafu alaykum azaba yawmin muhit. Wa ya qaumi awfu al mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Baqiyatu llahi khairun lakum in kuntum ta'lamun in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. Allah ta'ala yake ba mu labarin aiko Annabi Shu'aibu zuwa ga mutanansa, mutanen Madian. Yace an aika wa mutanen Madian, an aika wa Madian dan uwansu Shu'aibu. A cikin ƙasa ce, a gari ne a cikin jazira ta Larabawa. Saboda Annabi Shu'aibu balarabe ne. Madian ɗin nan tana nan a cikin ƙasar abin nan Saudiya. Tawa ila Madyana akahum Shu'aiba. Allah ya aika musu dan uwansu Shu'aib. Yake cewa da su, ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya sai shi kadai. Yace wala tanqusul mikyala wal mizana, kakku rage ma'auni da kuma abin awan nauyi, wato sikeli. Kakku rage mudu, kakku rage sikeli. Wato ku cika wa mutane mudun su da sikelin su. Inni arakum bi khairin, ina ganin ku da wadata. Wato Ubangiji ta'ala ya ba ku wadata. Dan wannan abu da za ku samu ta hanyar rage mudu ko rage ma'auni ba zai kare ku da komai ba, illa kawai kuna zaluntar junanku ne kuma kuna jawo kan kushin Allah. Wa inni akhafu alaikum azaba yawmin muhit, ina jiye muku tsoron azaba ta wani yini mai kewayewa, wato azabar da idan ta zo ba za ta ƙyale kowa ba, za ta kewayo, ta kewayo, ta kewaye kowa. Ya sake cewa aufu ya qawmi awful mikyala wal mizana bil qist, ya ku mutane na, ku cika ma'auni, ku cika mudu, ku cika sikeli bil qist da adalci. Wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, kada ku riƙa tauyewa mutane kayayyakin su. Wato kowane abu da kuka yi cikin harkar ciniki, kar ku sai za ku tauyewa mutum haƙƙinsa a ciki. Kaga da ya ce ashiya'ahum, saboda dukkan wani abin da ya shafi ciniki da za ku yi yarjejeniya da mutum, ga abin da ya saya, ga abin da ka sayar masa, to kada ka yi masa kwangi, ka rage daga abin da ya saya a wajenka, ko ta wajen abin nan, ko ta wajen kimar abin da yawansa, ko ta wajen sifarsa da darajarsa, miƙidarinsa ko sifarsa. Saboda ka abin da ya saya ka bashi abin da ya saya. Kada ku yi haka, domin wasu suna fahimtar kamar aka ce tauyewa sai masu harka da mudu ko masu harka da sikeli su kawai abin ya shafa. A'a, dukkan wani abin da zaka sayarwa da mutum ya saye wani abu a gurinka bisa ga wata sifa muayyana sananniya, to da zarar ka bashi wanda ba ita yake nufi ba, ba ita kuwa ciniki ba, to ka shiga cikin mutaffifina, ka shiga cikin wailulil mutaffifin da Allah ta'ala ya faɗa. Saboda haka ba wai sai ya shafi abin da ya shafi harkar hatsi ko gero ko dawa ko wani abu irin wannan ba, hatta wanda yake harkar kasuwanci, har wanda yake harkar sai da yaji misali, kada ya riƙa wajen au yana tauye wa mutane yadda ya kamata ya auna musu. Kowane irin kasuwanci kake kai, hatta wanda kake ko magini ne ko kwangila kake yi ta gini, aka yarjejeniya da kai ga yadda ake son a yi ginin nan, Idan ka rage daga yadda aka yi da kai, ka shiga cikin almutaffifina, ka shiga cikin wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum, ka shiga cikin waɗanda suke rage wa mutane haƙƙinsu. Don haka ka shiga cikin wailulil mutaffifina, wanda kai inda kai ne a matsayin wannan da kake wa aikin ba za ka so haka ba. To don haka kai kuma kakkai masa abin da kai baka so wa kanka. Allazina idza talu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ce su idan su suka auna da awa da mudu ko da sikeli sai sun cika. In su za su saya ba za su yadda a yi musu kwange ba, amma in su za su aunar to anan ne kuma za su riƙa tauyewa. Shi yasa Annabi Shu'aib ce wala tabkhasu an-nasa ashiya'ahum wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Kada ku yi barna, kada ku tayawo kuna barna da gangan a doran ƙasa. Baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin. Abinda zai wanzu a gurin Allah na alkhairi gare ku shi yafi muku in har kun kasance mu'mini. Kuma ana alaikum bi hafiz, kuma ni ba mai gadin ku ba ne, ba zan iya sa muku ido ba, kullun ina bin ku a gindi a gindi ina gadin ku. Kuma in azabar Allah ta zo kuma har ila yau ba zan iya tsare ku ba, in hana Allah ta'ala ya azabta ku matuƙar ba ku gyara ba. To amma saboda abinda suka riga suka sa a zuciyarsu da kuma gurbacewar aqidarsu da alaƙarsu da fahimtarsu da Ubangiji, sai suka ce ya Shu'aibu, asalatuka ta'muruka an natruka ya ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu ya Shu'aibu, sallar da kake yi ɗin muna ganin kana ta sallah, kana ta ibada, kana ta bauta, ashe ta fara baka umarni, ta fara sa ka ka hana mu mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa, ko kuma mu yi abin da muka ga dama da dukiyarmu. Dukiyarmu ce. To kamar yadda zai ce dukiya ta ce, kuɗi na ne, kai ka tara mu, kai ka ba ka samu mu. Innaka la'antal halimur rashid. Lalle kai ne sarkin hankali. Eh, ga kanan kai sarkin hankali mai haƙuri, irin gatsai ɗin nan, kai mai haƙuri, kai sarkin haƙuri mai hankali, mu kuma mahaukata marasa hankali. Kuma hakan ne, mahaukata ne ba su da hankali. Inda suna da hankali, Allah ta'ala ya aiko annabi guda yana karanta musu ayoyinsa, yana jan hankalinsu ga abin da yake shiriya ne da ainihin zaman lafiya a tsakaninsu, kuma sannan daga baya su sa kafa su shure kuma su tunanin su masu hankali ne. Lalle ba su da hankali. To kaga ai ƙarshen al'amarin su Allah ta'ala halaka su, fa akhadhatuhum ar-rajfatu fa asbahu fi diyarihim jathimin. Alladhina kazzabu shu'ayban ka'an lam yaghnaw fiha alladhina kazzabu shu'ayban kanu humul khasirin. Allah ta'ala ya ce ya aiko musu da wata tsawa, wata ƙara wacce ta halaka su gaba ɗaya. Aka waye gari da ɗai kamar ba a taɓa yin su ba. Yanzu sai dai a ji labarinsu, sai dai a karanta labarinsu. Me suka yi? Sun gurɓacewar aƙida da kuma gurɓacewar halayya da ɗabi'u. Yana daga cikin manya-manyan laifuffukan su da Allah ta'ala ya kama su da shi shine wannan. Shi yasa a wani gurin ma Allah ta'ala wannan yake ba mu labari, kama cikin suratul shu'ara, ci awful kayla wala takunu minal mukhsirin wa zinu bil qistas al mustaqim wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala ta'saw fil ardi mufsidin. Awful kayla, ku cika ma'auni, wala takunu minal mukhsirin, kar ku zamo cikin masu tauye ma'auni, kuna tauye mudu. Wa zinu bil qistas al mustaqim, ku yi awo da sikeli wanda yake madaidaici, wato ba wanda aka ainihin mummuka shi ba, ba wanda ya kakkantare ba, a'a wanda yake miƙaƙƙe. In aka kwanan awo ne, zamana kwanan awo ne da aka yadda kowa ya awo da shi, duk wanda ya saya ya san cewa wannan ma'aunin ya saya. Kada ya zamana an kunwada wato kwano ta ƙasa, ko an yi masa dai wata dabara. Akwai dabarun da suke yi, su sun sani, su waɗanda abin ya shafa sun san irin yadda suke yi wajen su ga sun tauye mudu. To kuma wannan batun tauye mudu, kamar yadda muka faɗa, ba wai ya tsaya ga masu awo ba ne kawai ma'auna, dukkan wani mai sana'a wannan batun ya shafe shi. Dukkan wani mai sana'ar da zai riƙa sayarwa da mutane sabanin abin da suka saya a wajensa. Akwai wasu waɗanda su a gurinsu ba komai ba ne abin da aka yi yarjejeniya da su su karya, Su yi wa mutum ƙasa da abin da ya yi yarjejeniya da shi, ko su bashi abin da yake ƙasa da haka. Yanzu kaga masu sai da zuma, a haɗa ta da rake, a haɗa ta da sukari, a haɗa ta da waye, a haɗa ta da waye. Duk wanda ya zo ya sayi zuma a gunka a matsayin zuma, kuma ka haɗa masa da wani abu, ya zama na an haɗa da wani abu a cikin zumar wanda ba zuma ba, to kana cikin mutsaffifina, kuma sai Allah ya kama ka da wannan. Ba ka da hujjar ka ce kai ma haka aka sayar maka. In haka aka sayar maka sai kai bayani, to wannan zumar da zaka saya fa ni ga yadda na saye ta. Dan an cuce ka ba hujja bace, ba dalili ba ne da zai sa kai ka cuci wani kai kuma. Allah ba zai ƙyale kawai ce a'a, cutun da kai ma cutar ka akai ba matsala dan ka cuce shi. A'a, kowa Allah ta'ala yana kama shi da laifinsa. Don haka shi wancan da ya cuce ka Allah zai kama shi da laifinsa. Haka kai ma da kai cuta Allah ta'ala zai kama ka da laifinka. Saboda haka algush ne, algush ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ghashana falaysa minna, wanda duk zai mana algush ba mu ba shi, baya cikin jama'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan yayin da ya shiga kasuwa, yana zagaye kasuwa, ya zo gurin wani mai awo, ya sa hannunsa cikin hatsinsa, sai ya ji can ƙasa a jike yake. Nabi yana ɗago hannunsa sai ga hannunsa a jike, sai ya ce ya haka kai kuma ya sahiba ta'am? Sai ya ce ai ruwa aka yi ya jika min hatsin. Ci to dan me ba za ka sa wannan a sama ba, yadda bai saya in ya zo ya san me zai saya, amma ka kai shi can ƙasa. Saboda haka in aka zo an sayi buhu ana zaton cewa mai kyau ne, sai an je kuma an juye sai a ga wani abu daban a ƙasa. Kamar masu sai da dankali, masu sai da tumatiri, duk waɗannan kayan mabunkusa ƙasa wanda za a zo a yi musu wani kashi can ƙasa, a sa ƙanana ƙananan sama kuma a sa manya-manya. Saboda haka da ka zo sai a yi ta nuna maka babban, a yi ta nuna maka babban. Wato almutaffifuna sun shiga cikin komai, cikin kowa. Kaga hatta mai sayar da irin ɗan ƙyallen nan na goge mota, dasta ɗin nan ta goge mota, shi ma wai sai ya sa kanshi cikin almudaffifuna. Ba zai ji da irin rayuwar da yake fama da ita wahala a nan duniya ba, sai ya yi ƙoƙarin ya jefa kansa kuma cikin fushin Allah. Sai a riƙa nuna maka wata ƙyal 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 ƙyal, ana nuna maka ita, in ka ce a sayar maka da ita ba zai sayar ba. Ka ce kai wannan ta hannunsa kake so ka saya, sai ka biya shi, sai ya ɗauko wata a nan ninke, amma fa duk jikinta baki ne, kai baka kula ba, sai ka ja mota ka tafi shi kuma ya ɓace. To wannan ma yana cikin tatfifi. Saboda haka da ake maganar a cika ma'auni, a cika ma'auni, kakka ɗauka sai wanda yake kasuwar sai da gero da dawa da masara shi kadai abin ya shafa. Allah ta'ala ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alkhairi, shine alkhairi gare ka sama da abin da kake zaton zaka dan samu ta hanyar wannan kwangen da kai. Saboda abin da kai asara na yardar Allah yafi girma, ba ma za a kiyasta shi da wannan ba. Haka nan abin da kai asara na zukatan mutane, dan duk mutumin da ya fahimci ka cuce shi to har abada ba zai ƙara son ka ba, kuma zai ƙara maka fatan alheri ba, kuma ba zai ƙara dawowa gurin ka ya sayayya ba. Matukar ya fahimci ka cuce shi to sai dai ma ya hana wasu su zo wajenka. To nan kaga kai baka ci ribar cutar da kai masa ba. Shi yasa Allah ya ce zalika khairun, wannan shi muku yafi muku alkhairi wa ahsanu ta'wila, shi kuma yafi muku ga ƙarshen lamari, wato ƙarshen lamarinku zai fi zama mafi kyau. Saboda haka wanda zai kyautata sana'arsa, ya kyautata mu'amalarsa da abokan sana'arsa, zaka ga har kullun shi dai na farko yana samun kwanciyar hankali, zuciyarsa a nutse take, baya jin cewa ya cuci wani da gangan, yadda zai je gaban Allah ya ji nemi haƙƙinsa. Na'am, idan wani abu ya faru tsakaninka da wanda kake harka da shi ba bisa ganganci ba, wannan Allah ta'ala na iya maka rangwame, kuma ko lahira aka je Allah ta'ala na iya samun maka mafita, sai ya biya wancan ya yarda da shi, kai kuma ya sakanka maka bisa kokarinka. Amma idan har ya kasance ba haka ba ne, to Allah zai kama ka. Don haka zaka samu kwanciyar hankali, zaka samu nutsuwa a zuciyarka cewa kana sana'ar ka baka cutar kowa. Zaka samu nutsuwa a zuciyarka kan cewa abin da kake ci, kake sha, kake ci da iyalan na halal ne. Baka da fargaba da ɗarɗar cewa kana cin haram, kana ciyar da iyalanka haram, kana cin wuta balbal, kana kwana da ita a cikinka. Baka da wannan fargaba. Sannan kuma Allah ta'ala zai ta sa albarka a cikin sana'arka. Sana'arka za ta yi ta haɓaka, za ta yi ta ƙaruwa, za ta yi ƙara samun ci gaba. Sannan kuma soyayya da za ka samu da addu'a, don kowa ya mu'amala da kai ya ji daɗi, to zai maka addu'a. Wannan ita kanta ba ƙaramin abu ba ce. Shi yasa Allah ta'ala ya ce zalika khairun Wa ahsanu ta'wila, wannan shine mafi alkhairi gare ku, shine kuma yafi kyau ga ƙarshen aƙiba, ƙarshen al'amari, domin ƙarshen al'amarin za ku farin ciki a duniya, za kuma ku yi shi a lahira. Allah ka samu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.